Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa abubuwa da nake ganin yana ta yawo a media na cece kuce da ake ta yi game da malamin da ake cewa ya ja matarsa tana ja masa baki ko kuma 'yarsa. So abin da nake so zan yi tambihi a kai a gurguje, duk da na ga malamai suna ta jawabai. Na farko, gaskiya mu 'yan arewa mu gyara ɗabi'unmu. A addini muna da abubuwa muhimmai, kuma akwai abin da akan ce ma ahammu, akwai abin da ake ce ma almuhimmu. Malamai suke cewa idan al'ahammu ya gabata ya ga al'ahammu ga almuhimmu, to akan gabatar da al'ahammu akan muhimmi. To wannan abin mun rasa shi a arewa. Abin da yake bani mamaki ba wai halascin jan mace ta ja baki ko rashin halascinsa ba. Akwai abubuwa da suke da matuƙar yawa a arewa masu matuƙar muhimmanci da kuma hatsari da ya kamata mu mai da hankali a kansu. Sai na yi mamakin ma yadda abin da ya trending, sace yaranmu da aka yi guda wajen 200 da wani abu a jihar Kaduna, da sace ƙarin adadi da yawa, bai zama ya yi trending kamar yadda wannan abin ya yi trending ba. To kaga al'ummarmu tana buƙatar gyara, kuma akwai damuwa tare da mu. Ina ji wannan abin mahimmancin shi bai kai mu mai da hankali a kansa ba, yayin da akwai wasu 'yan bida'a suna da'awar komai Allah ne. Musamman akwai wani saurayi matashi yana nan yana yaɗa fasadi a media. A yayin da ake samu wasu ke faɗa da hadisan manzon Allah irin su Dr. Ahmad Gumi, suke ƙoƙarin rushe duk wani tsari na sunna annabi, su kawo tsarin mutum ɗaya a ɗoro a kansa, shine tsarin malikiya kaɗai. Duk wannan bai isa mu mai da hankali wajen tattaunawa ba, sai akan wata mas'ala da tattauna shi da barinta duk ɗaya ne. Ka ƙaddara ma jan baƙi da matarsa ta masa, duk da ba ra'ayina ba ne hakan, ra'ayinsa ne, laifi ne, ka ɗaga laifi ne, amma ai bai kai adadin laifukan da ake a arewa wanda za a ɗaga hankali a kansu ba. Ƙari-ƙari dai ka ce eh, yayi kuskure, misali kuskuren da kana iya ganin sa a matsayin sagira in ma laifi ne, ba kabira ba. Amma mun mai da hankali ana ta tattaunawa, mun ɗauke hankalinmu daga muhimman abubuwan da ke damun arewacin Najeriya da addini. Mun kowa muna tattaunawa kan abin da bayi da muhimmanci sosai, wanda da shi da rashinsa duk ɗaya ne, da tattauna shi da rashin tattauna shi duk ɗaya ne. To tsakani ga Allah ne, abin da nake so in mai da hankali kenan kuma in magana akai. Lallai mutanen arewa wato ainihin mayar da hankali wajen mayar da hankali wajen tabbatar da mun mayar da hankali kan muhimman abubuwa, ba akan abubuwan da ba su da muhimmanci sosai ba. Saboda kusantuwar muna da, koda suna da muhimmanci, muna da abubuwan da damuwarsu ya ishe mu, mu manta da irin wa'innan abubuwan da ke faruwa. Kasantuwan shi wannan malami ba shi ba ne farau wajen matarsa ta ja masa baki ko na makamancin wannan. Nan muna da Malam Azzamfari a nan Abuja. Tsawon shekara da shekaru matarsa ita ke ja masa baki a tafsirin mata da yake yi. Malam Daurawa ma matarsa ta taɓa ja masa baki, duk da kasantuwa ita ba a nuna fuskanta ba, dai muryar karatun nata aka ji, kuma shi ma karatu ne na mata. To da dai abubuwa makamantan wannan dai za mu ga dai cewa su kuma ɓangaren malamai, shi wanda ya yi wannan abin akwai mataki da ya ɗauka ta fuskan ba haka ya kamata ya zama ba. Fusatar da ya yi har ta kai ga ya fitar da wasu lafuza zuwa ga mutanen da suke challenging nasa, shi kuma wannan ya sauka daga shoulder gaskiya. Shine madadin ya mayar da hankali wajen ko zagi ko baƙan magana, a'a, ya mayar da hankali wajen ƙoƙarin kawo dalilin da ya halasta haka ko akasin haka, ko kuma fahimtarsa game da haka. Alhamdulillah, dan uwa Sheikh Malam Almanar, babban malaminmu kuma uba gare mu na jihar Kaduna, ya yi jawabai masu mahimmanci game da haka.
To mu dai arewa dai muna da matsaloli da yawa, kuma sai mu ga abin da ba su da muhimmanci sosai su muke mayar da hankali a kai. So amma kam shi maganganun da ya yi, duk da kasantuwar ya zo ya ce duk wanda suka yi masa ba daidai ba ya yafe musu. To amma kasantuwar shi kuma bai koda nan gaba ya kamata ya mayar da hankali idan mas'ala ta faru haka a media, jahilai na ta cece kuce. To kar ka yi jahilci, kai malami ne. Kar ka yi wauta kamar yadda suka yi, a'a, sai ka kawo dalilai na ilimi. In kuma ka gane cewa kuskure ne ko ƴan uwanka malamai sun tababbahar da kai, silently sai ka janye ba tare da ka biya wawaye ba. Yasa Allah ya ce wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna, sai ce wa idza khatabahumul jahiluna, sai ce qalu salama. Wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, har dai zuwa dai ƙarshe. Wanda idan jahilai suka yi musu magana ko wauta, Allah ta'ala ya ce sai su ce zaman lafiya muke nema, ba sa musu wauta kamar yadda su suke. Wai za sami sami wa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilina. Da sun ji yashashiyan jance ta banza, maganganu na rashin kan gado, sai su kawar da kai akai, kuma su ce kowa ya riƙe nashi, kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kowa aikin shi yake yi, mu ma namu muke yi. Saboda haka mu zaman lafiya muke nema, ba ma neman wautan jahilai. To a takaita a nan wajen idan muka duba za mu ga cewa addini ya horar da mu wajen idan mas'ala ta faru, madadin mun biye wa wawaye mu ta sakin maganganu wanda ba su dace ba, to sai mu ƙoƙarin gamsar da su da hujja, saboda wani na farko yana zagi ne dan bai fahimci abin ba, to yana buƙatan ka fahimtar da shi. Wani kuma yana zagi ne saboda son zuciya, to kaga baka da lokacinsa. To saboda haka a taƙaice a nan wajen abin da muke kira zuwa ga ulama'u, almajirai, yan uwa da malamai, mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun gamsar da mutane da dalilai ba da wai baƙaƙen maganganu. Mu kuma mutanen da ba mu san dalilin yin abu ba, zagi za ka yi ba, sai ka nemi dalili, watakila yana da wasu dalili da ya kafu da shi, sai a yi. Sannan ma daga ƙarshe, don kawar da shubuha, zai fi kyau idan mutum zai yi irin wannan, duk abin da ka san mutane ba su fahimce shi ba, ko kuma idan ka ɗauko shi zai kawo cece kuce, to an fi buƙatan kawar da kai kan wannan abin, a kawo abin da zai zamanto cewa mutane hankalinsu zai haɗu kuma za a samu zaman lafiya. To amma idan mutum ya ce a'a zan yi kaza ko dan kaza, ko kuma a'a dan ina ganin ba laifi ba ne, ta ka iya ganin ba laifi ba ne amma laifi ne a wajen wani. Idan ba manta ba, akwai cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi ya tsaya yana tattaunawa da wata mata, ashe mata shi. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama muta kaman bilgalas da bayan sallar asuba ne haka da duku-duku, sahabbai sun zo wucewa sai suka hango shi, sai suka fara wucewa suf suf suf, za su yi sauri su wuce. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taho ku kalli wannan baiwa Allah mata ta ce, saboda annabi ya kawo musu da duk wani tunani na shubuha. Kaga a nan wajen wanda bai sani ba sai tunanin kaman ana nema ne a maida addinin wani abu, ba wanda zai tsammanin cewa matarka ne. Da a taƙaice dai kaga in annabi zai iya taka tsantsan da sha'anin tsayawa da mace yana tattaunawa wanda ba a san kowace ce ba kuma alhali matarsa ce, yi ƙoƙarin kare kansa saboda shedan kare tunanin mutane. Domin babu aula mu da ba annabawa ba, mu fiye kamata mu kare kanmu. Babu kyau mutum ya mutum mummunan zato, amma Sayyidina Umar yana cewa kai kuma kar ka bayar da daman da za a maka mummunan zato. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tanibu kathiran min adh-dhanni, sai ce inna ba'da adh-dhanni ismun. Allah ya ce wala tajassasu, sai ce wala yaghtab ba'dukum ba'da. To duka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙe a matsayin dalili ko kuma a matsayin hujja da za mu kare duk abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa. Akwai abin da ba mu wajibi ba ne, ba ma mustahabbi ba ne, ra'ayi ne, amma in ka kawo shi zai raba kan mutane. To sai kai ƙoƙarin gujewa abin saboda gudun tattaunawa ko kuma mai da abin ya zama, wato an mai da abin ya zama abin tattaunawa na yau da kullum, ko kuma a jawo wa Ahlus sunna wasu shubuhohi da zai je kai ya komo a batar da jahilai. To a taƙaice wannan yana daga cikin shawarwari da nake bayarwa da kuma jan hankali ƙarƙashin abubuwan da na ga yana yawo a media. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya haɗa kan al'umma annabi, ya amintar da mu, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da yankin mu lafiya. Mutanen da suke hannun 'yan ta'adda Allah ka kubuto da su, Allah ka kubuto da su. Wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, Allah ta'ala ka sassauto mana albarkacin wannan wata da muke ciki. Allah ka mana rahama, ka mana ruwan rahama da ruwan gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.